Present. Jirgin Nuhu alaihi salam. Deuteronomy 18 verse number 18. Allah ya ci gaba da gaya wa Annabi Musa, ya ce, "I will raise them up a prophet." Ni zan taso muku wani manzo, from among their brethren, daga cikin jinsin ‘yan uwanku, ma'ana ‘ya'yan Annabi Isma'ila, ‘yan uwan ‘ya'yan Annabi Ishaqa ne. Like unto thee, kamar ka, kaiwa kai Annabi Musa. Ya ce, "And will put my word in his mouth." Zan saka kalmomina a cikin bakinsa. And he shall speak to them. Shi kuma zai dinga magana da su. All that I shall command him. Cikin dukannin abin da na umarci shi. Bayan Annabi Musa alaihi salam ya ji wannan saƙo daga Allah, shi kuma sai ya fito cikin taron Bani Isra'ila a cikin Deuteronomy chapter 18 verse number 15.
مولاي صل وسلم دائما دائما.
Ya ce da su, "The Lord your God will rise up to you a prophet." Ya ce, ina rantsuwa da Allah Ubangijinku, will rise up to you a prophet, zai taso muku wani man, like unto me, kamata, from the middle of you, of your brethren, daga cikinku zuwa ga dukkaninku. To him you shall hearken, da shi za ku yi riƙo, wannan annabin in ya zo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
السلام عليك يا حبيبي.
Deuteronomy 18 verse number 21. Sun buƙaci cewar ta yaya za su gane a yayin da wani ya zo ya ce shi manzo ne? Sai Allah ya ba su amsa. Deuteronomy 18 verse number 20. But the prophet which shall presume to speak a word in my name, what I have not commanded him not speak, or that shall speak in the name of other god, even that prophet you shall dead. But the prophet, amma shi manzo, which shall presume to speak a word in my name, ba zai magana da sunana
Amma annabi cikin tsaurin kai ba.
Ya ce, what I have not commanded him
not speak, ko ya faɗi abin da ban umarce shi ba.
Or that shall speak in the name of other god, ko kuma ya magana da sunan wasu ababen riƙa a matsayin Allah. Annabi Muhammad ba zai wannan ba. Sai ya ce wannan, even that prophet you shall dead.
Shi ma wannan annabin zai mutu ne. Allah yana tabbatarwa da al'umma cewar za su gane annabin da yake nufi ta hanyar tabbatar abin da ya faɗa. Annabi Muhammadu bai taɓa magana da sunan gunki ba, yana fara magana ne da ambatan Allah. Ba a taɓa samun kokwanto cikin zancensa ba har kawo yau tun daga farkon rayuwarsa, kuma ba za a samu ba ila yawmil qiyamati.
A cikin Deuteronomy 18 verse number 19. And it will come to pass that whosoever will not hearken unto my words which he shall speak in my name, I will require it of him. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, and it will come to pass, zai zo, zai wuce a cikinta, ma'ana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo, zai rayu a wannan duniya, zai bar duniya, ma'ana zai yi wafati, ko kuma ruhinsa da gangar cikinsa. Ubangiji ya ci gaba da cewa, for whosoever will not hearken to my words, kowane ne ya zama bai riƙo da waɗannan kalmomin nawa ba, Alƙur'ani, which he shall speak in my name, Waɗanda yake karanta su yana fara ambatan sunana. Ubangiji ya ce, "I will require it of him."
Zan tambaye shi dalilin da ya sa ya aikata haka. Deuteronomy 18 verse number 19. Wa akhir da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Jirgin Nuhu shiri ne da ya ɗaura ɗamarar sanar da ku guraben da suka yi magana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Kiristoci.
Haka kuma shirin bai tsaya daga nan ba, ya ɗaura ɗamarar sanar da ku abin da Alƙur'ani mai girma yake sanar da ku game da Annabi Isa alaihi.